Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi ne Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 34. Fahimtar kunya ne ya hana ta cin komai, yasa suka fito falo suka barta da Umaima kawai wacce take janta a jiki. Ganin haka ne yasa ta ɗan yarda ta ci abincin kaɗan. Suna zaune a nan ne Gimbiya Aminatu ta shigo ta sanar musu saƙon Sarki Jalaluddin. Umaima ta sake saka mata wata alkyabba cikin jin daɗi ta ce, Aisha, ki saki jikinki da ni, ki gaya min dukkan abin da kike so, yanzu kin ga wurin kakanninki zan kai ki. Sarki Jalaluddin mahaifina ne wanda kuma shi ne mahaifin maman mijinki. Ɗaurin auren suka zo shi da yayyinmu da ƙannenmu maza, yanzu za su koma jihar mu ne. Kin ga wannan kuma Gimbiya Aminatu ita ce ta haifi mahaifin mijinki. Kana Sarki Nuruddini ɗan Sarki Babu Yaro jikan Sarki Joda shi ne kakan mijinki. Mu ma mahaifiyarmu na raye, mijinki ne ya sa mata suna Sitti. Tana jihar mu, ita bata samu zuwa ba sai daga baya za ta zo. Ajiyar zuciya ta yi tare da kamo hannunta, kana ta ci gaba da cewa, mijinki ɗan babban family ne gaba da bayan shi. Aƙalla zai ɗauke ki shekaru 10 cikin masarautar Joda da ta musulmai baki gama sanin adadin dangi da yawan 'yan uwan mijinkin ta gefen mahaifiyar shi da mahaifin shi ba. Yanzu mu je su ganki ki gansu. Cikin sanyi ta ce, to anti. Murmushi Gimbiya Aminatu ta yi tare da cewa, ba antin ku bace, mijinki Malam Jabir ya fi yarda da ita fiye da kowa a dangin mahaifiyar shi. Umaima yake kiranta. Kai ta gyaɗa tare da maganar zuciya, ikon Allah. Ita kuwa Umaima murmushi ta yi, kana ta sa hannunta suka fita, ta kama hannunta suka fita. A falo suka samu jakadiyarsu. Da sauri Umaima ta ce, yauwa, kin ga wannan ita ce jakadiyarsu, ita ce ta rene su tun suna yara. Bayan mahaifiyarsu babu wadda ya san halin Jazlan sama da ita a cikin wannan masarautar. Ki kasance mai bin umarninta domin ita ce idanki cikin wannan masarautar. Jazlan a matsayin uwa mahaifiya yake kallanta, ba baiwar gidansu ba. Cikin natsuwa Aisha ta gyaɗa kai tare da cewa na gode. Ita kuwa Ummi murmushi ta yi tare da bin bayansu. Suna isa cikin bakin ƙofar ta yi musu iso, bayan ta shiga ta sanar musu da isowarsu. A hankali suka shiga, cikin natsuwa take bin takun Umaima. Ita kuwa Umaima har gaban Sarki Jalaluddin da Sarki Nuruddin ta ce da ita. Cikin shakuwarta da su ta ajiye ta a gaban tare da cewa, Jadda, ga amaryar Sheikh Jabir, a sanya musu albarka. Murmushi ya yi tare da kallon Aisha, wani nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, Allah ya sanya alkhairi ya ba su zaman lafiya. Allah ya sa ta zo mana da hasken da zai kore duhun da ya maye hasken idanuwanmu. Amin amin suka amsa baki ɗayansu. Uncle Abdulkarim ne ya ɗan kalle ta cikin sanyi ya ce, Allah ya maki albarka da ke da mijinki, ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Kanta ta ƙara sunkuyawa, ita kuwa Umaima matsota ta yi tare da cewa, kin ga ɗan ɗago kanki ki kalle su, kin ga ga mahaifina, ga Sarki Lamido. Sai kuma ta nuna Abba da ke zaune cikin murmushi ta ce, ga wannan shine mahaifin Jabir, maman shi kuwa sai gobe a bisa ka'idar masarautar ke da shi jakadiyarsu da sallama za su yi miki jagora ku zagaya cikin masarautar su baki ɗayansu, a nuna maki ahalinsu, to da ɗakin maman shi za a fara kai ki. Kin ga wannan shine babban yayanmu sarki mai jiran gado, ga kuma wa ƙaninmu Abdulmumini. Murmushi Lamido ya yi tare da cewa, a'a Khadija, a rana ɗaya kike so diyar taki ta san komai ne? Ai abin da wuya, dole sai a hankali za ta gane mu.
Murmushi jakadiyarsu ta yi tare da cewa haka ne kam, amma gwara an gabatar mata da manya. Sarki Jalaluddin ya gyara zaman shi tare da cewa, to Khadija, mu yanzu za mu wuce, ke kuma sai yaushe? Murmushi ta yi tare da kallon gefen damanta inda Harun ke zaune da wani kyakkyawan mutum mai matsakaicin shekara mai kama da shi, wanda bisa dukkan alamu baban shi ne. Kau da kai shi yayi daga kallon da Umaima ke yi mishi cikin ƙasaita, alamun shi ma jinin sarauta ne, ya ce, ni kada ki wani kalle ni, ban ce komai ba. Murmushi dattawan suka yi gabaki ɗayansu, Harun ma murmushin yake yi. Ita kuwa Umaima kauda zancen ta yi da cewa, yauwa Aisha, kin ga wannan shine Harun, ɗan uwa kuma aboki amini, abokin faɗan Jabir. Akwai kuma ɗan yayanmu Ibrahim, shine shaƙiƙin Jabir, shi yana Kero. Amma kwanan nan zai dawo ki gan shi. Jadda ne kuma tsare ta da cewa, Khadija, yaushe zaki koma? Cikin sanyi ta ce, Jadda, in abban Harun ya amince zan yi wata ɗaya rak, sabida ganin yadda lamuran za su tafi tsakanin yaran. Ita kanta Aisha tana buƙatar makusanci tare da ita, sabida baƙunci a irin gidajenmu abu ne mai wuya ga wanda ba irin gidajen ya taso ba. Murmushi abban Harun ya yi tare da cewa, ba laifi, na amince, amma ba za ki ɗauki azumi a nan ba. Da sauri ta ce, na yarda. Harun ne ya ɗan juya idon shi alamun lissafi, kana ya ce, kenan sati 3 zaki tun da azumi saura wata ɗaya. Kai ta gyaɗa alamun gamsuwa. Jadda ne ya kalli jakadiya tare da bata umarnin su tafi da ita Aisha. Gane abin da yake nufi ne yasa ta kamo hannun Aisha suka fita. Gimbiya Aminatu na biye da su a baya. Gyaran murya Jadda ya bayan sun fita, cikin natsuwa da girma ya kalli Umaima tare da cewa, alhamdulillah Khadija, aure dai an ɗaura. Duk da tarin tsana da haƙin abin da ɗan naki ke yi, hakika baya son wannan abin da aka yi mishi. Na ga fushi da tashin hankali mai tarin yawa a ƙwayar idanun shi da fuskar shi. Ina da yaƙini bisa halin Jabir, in ya tsani abu to fa ya tsane shi kenan har gaban ga abada. Wannan shine babban tashin hankali na, saboda yana da lafiya da tsayuwa kan kaifi ɗaya. Ya gaya wa kakar shi Sitti babu wani gari na duniya da yake jin ya tsana saboda sama da wannan garin. Ya ce baya son garin da mutanen garin saboda an ci mashi zarafi a garin a gaban kafirai, an tozarta shi an tozarta shiga ta addinin musulunci. Shiru suka yi gabaki ɗayansu, tabbas sun san haka ne maganar Jadda. Shi kuwa Jadda a hankali ya ci gaba da cewa, yanzu ku bar yarinyar ta kwana a nan, kana a ɗan ɗaga ƙafa har sai an gyara mata inda za ta zauna kamar kowace amarya, sannan kada ku yi mishi magana auren bare ita yarinyar. In an yi haka fushinsa ba zai tsananta ba, zai ci gaba da al'amuran rayuwar shi tunda shi mutum ne mai ibada da kuma ayyuka. Murmushi yaron ya yi tare da cewa in dai ba za a yi mishi maganar ta ba, to wallahi mancewa zai yi da ita da babinta ma gaba ɗaya. Lamiɗo ne ya gyara zama tare da cewa ya isa. Murmushi Umaima ta yi sabida ta lura har yau su Lamiɗo ba su gama sanin Jabir da halayyarsa ba. Shi dai Jadda nan ya jaddada musu cewa kada su yi wa Sheikh Jabir magana har sai an gama gyara komai na sashenta. Ko gaisuwar su bari sai bayan kwana 3 a zagaya da ita cikin masarautar. Nan dai suka yi sallama suka tafi gabaki ɗayansu. Suna tafiya Umaima ta koma ɗakin da Aisha take, nan ta samu Ummi na zaune da ita. Nan ta zauna suka ɗan yi hira, ganin alamun gajiya da bacci a tattare da ita ne yasa suka yi mata sai da safe suka fita suka tafi. Ratsawa suka yi wurin Gimbiya Aminatu suka yi mata sai da safe, kana suka fita suka tafi. Cikin tsananin jin daɗi suke tafiya har suka iso bakin mashigar sashen su. Cikin natsuwa suka ci gaba da tafiya. Shiru ba motsin komai, suna gab da isa bakin ƙofar suka tsaya, cikin zaro ido suka kalli Laminu da Gimbiya Saudatu cikin haɗe fuska da zafi. Umaima ta ce, a'udhu bi kalmatin lahi tammati min sharri ma khalaqa. Cikin tsantsan tsanarta Gimbiya Saudatu ta ce, a kanki hegu masu jajayen kunnuwa. Tana faɗin haka ta ja hannun Laminu suka fita. Su kuwa Umaima da sauri suka yi ciki. A falo suka tsaya, ba kowa a falon, haka yasa ta yi sauri Ta nufi area side ɗin Jabir. A falo ta samu Harun kwance bisa kujera, yana ganin ta ya tashi zaune. Cikin gimtse dariyar shi murya a hankali ya ce, "Yau duk kayan ahalin masarautar Joda sai an yage su ga baki ɗayansu." Ya ƙarashe magana yana nuna mata ƙofar ɗakin shi. A hankali ta kutsa cikin ta kai cikin ɗakin tare da yin sallama. Can ta hango shi kan gadon yana kwance rigingine, idon shi a lumshe. A hankali take yin taku tana nufo inda yake, tare da maganar zuci, wato har da sharrin Harun zai yi wa ɗan Umaima. A hankali ta zauna bisa bedside drawer, idan ta sauke bisa goshinsa. Cikin mamaki ta ciyo ta fuskance shi da kyau, ganin yadda goshinsa wata irin zufa ce take tsatsato mashi bisa goshinsa kamar an watsa mashi ruwa. Ya kamo lip ɗin shi na ƙasa yana taunewa, hannun shi da ke cikin blanket ta zubawa ido don son gano abin da yake yi. Shiru ta yi saƙon 5, kana a hankali ta ɗaura tafin hannunta kan goshinta kan goshinsa, ta take goge mishi zufar da take ta tsatsafowa duk da sanyin AC da ke ratsa ɗakin. Idan shi ya saisaita lumshe su da yayi. Ya sani Umaima ce, saboda babu mai shigar masa a ɗaki kai tsaye sai ita, babu kuma mai taɓa mishi goshi haka sai ita. Cikin kula ta ce, "Jazlan." A hankali ya gama buɗe idanun shi da suka yi jajir alamun tarin ƙuna da yake ji a ransa. A hankali ta ce, "Jazlan." Ta kuma kiran shi a karo na biyu. A hankali ya motsa lips ɗin shi alamun zai amsa mata, amma ina, zafin da zuciyar shi ke yi ya danne harshensa. Fahimtar hakan ne ya sa ta nuna damuwarta a hankali ta ce, "Ka ci abinci?" Karya ƙarya ba ɗabi'arsa ba ce, ba kuma halittarsa ba ce, don duk ɗacin gaskiya ba zai faɗe ta. Duk ɗacin gaskiya zai faɗe ta, bare akan kanshi. Kanshi ya girgiza alamun bai ci ba. Cikin sanyi ta ce, "To mu je ka ci ko da abu mara nauyi ne." Da ƙarfi ya fisgo maganar, "Ba zan ci ba." Ta sani yadda ya yi maganar ta kubce masa ne, don in ransa ne ɓace yake baya magana. Ɓacin ran mai ilimi, ɓacin ran mai ilimi kenan, babu faɗace-faɗace bare hargowa ko bige-bige. Sanin koya za ta yi ba zai ci ba ne kamar yadda ya faɗa mata, ya sa ta miƙe a hankali, kan shi ta shafa tare da cewa, "Sai da safe." Kai kawai ya iya gyaɗa mata, haka ta fara tafiya tana kallon yadda yake motsa hannun shi cikin blanket, tabbacin wani abin yake yagewa. Yadda ta bar Harun haka ta same shi, sai da safe ta mashi, kana ta wuce ta tafi. A can rugar Bani kuwa, kamar yadda Ba'ana ya ɗaukar wa kanshi alkawari, haka ya bar ƙasar ya nufi ƙasar Cameroon. Kai tsaye Yaounde ya nufa cikin rugagen Fulani, yana tafiya ne da ɗan sauran tsafi da sihirin da ke jikinsa. A haka ya nausa cikin ƙasar Cameroon da yake jihar Adamawa tana bakin bodar ƙasar ne. Fulanin rugar Bani kuwa a daren wannan ranar suka yi gangamin ramuwa, suka faɗa wa ƙauyukan kafiran ƙabilun Bacama da ke cikin Shikan da kewayenta. Allah ya ba su nasarar yaƙan kafiran nan, har suka samu damar ƙona ƙauyen Bonun, wanda shine zuciyar ƙabilar Bacama, kamar yadda Abuja take zuciyar Najeriya. Cikin daren suka ƙona ƙauye da ma dodon tsafin su Bonun da suka ɗauka a matsayin ubangijinsu. Sun ƙona shi, sun ɓadda shi a doron duniya sai dai tarihinsa. Wannan labarin shine labarin da gidajen rediyo da na TV da jaridu suka yi breakfast da shi, yayin da aka yi ta kuzuzuta cewar Fulani sun zama 'yan ta'adda, sun farma garuruwa da yaƙi. Wannan shine halin da Fulani ke rayuwa a ciki. A zalunce su ka ji ɗib duniya, babu mai yin magana, su kai ƙorafinsu a kore su. Gwamnatin ƙasar da ta jiha su kamar ba su ji su ba. In Fulanin sun rama na lokaci ɗaya sai a samu su sunan 'yan ta'adda ko 'yan tada zaune tsaye, har ana ikirarin korarmu. Hankalin ƙabilun Bacama da ke cikin Shikan duk ya tsananin tashi, suka ari takare. Hausawa da Fulani kuwa kowa ya koma cikin gidansa.
Domin Allah ne ya bi ya ji kansu. Sarkin Shikan da kanshi ya yi masifar girgizar da yawan da Fulani suka yi cikin garin shi da kewaye. Gashi an ƙone dodon tsafinsu, nasu kuma babu abin da ya samu Fulanin. Haka ne ya sa shi kanshi ya arce sai abu ya lafa ya dawo. Su kuwa Fulani bayan sun gama suka tsaya suka ba wa yaransu da tsofaffinsu mafaka domin su ba su kashe yara da tsofaffi da mata ba. An yi an gama kafin hukuma ta zo ta ƙara sai ta komai. A cikin masarautar Joɗa kuwa, washe gari da safe labari ya riski Sarki Nuruddini, shine ya bada umarnin kada a kama Fulanin ko ɗaya. Aisha ce zaune gaban Umaima, Anti Juwairiya na gefenta ita da Hibba. Cikin kula Umaima ta ce, "Yauwa Aisha, kin ga wannan, ki ɗauke ta a matsayin yayarki, ita ɗin ‘yar babban yayanmu ne wanda na nuna miki jiya. Mijinta kuma ‘ya'yan Jabir ne, side ɗinta na kusa da naku. In kin ga duk wani abin da baki fahimta ba, ki tambaye ta. In kin gaji da zaman kaɗaici, za ki iya shiga wurinta da wurin mamanku da kuma nan wurin Gimbiya Aminatu." A hankali ta ɗan kalli Anti Juwairiyan tare da cewa, "Ina kwana, anti?" Cikin jin daɗi Anti Juwairiyan ta ce, "Lafiya lau, ya baƙunta?" A hankali ta ce, "Alhamdulillahi." Hibba ce ta ɗan tsuke baki cikin sanyi ta ce, "Shikenan ai, an gabatar mata da kowa sai ni aka ware." Murmushi Anti Juwairiyan ta yi ta ce tare da cewa, "To Aisha, ga Hibba autar Umaima, duk family ita ce auta a jikokin Sitti na nan ƙasar." Murmushi ta ɗan yi sabida ganin yadda Hibba ta yi, sai Junaina ta faɗo mata a rai. Ita kuwa Hibba matsowa ta yi tare da cewa, "My happiness." Cikin murmushi Aisha ta nuna kanta alamun nice, ni ce my happiness ɗin. Murmushi Hibba ta yi tare da cewa, "Yes." Haka Umaima ta ce, "Wai ke ce farin cikin ahalinmu da izinin Ubangiji." Murmushi ta yi tare da sunkuyar da kanta. Haka nan ta ji tana jin son su a ranta, especially Umaima da Hibba ɗin. Anti Juwariya kuwa da Ummi breakfast suka gabatar mata kana suka fita. Umaima da kanta ne ta haɗa mata tea mai kauri ita da Hibba, kana ta zuba musu abinci da Anti Juwariya ta kawo musu tare da cewa, "Bismillah, ku ci abinci." Tana faɗin haka ta miƙe ta fita. Ita kuwa Hibba da sauri ta gyara zamanta tare da ɗaukan fork ta matso gaban plate ɗin da aka zuba mata soyayyen dankali da ƙwai. Hannunta ta sa ta soki guda biyu tare da ɗagowa za ta kai bakinta, sai kuma ta tsaya tare da zubawa Aisha ido ganin ta riƙe mata a hannunta. Cikin sanyi da ɗan sakin jiki da Hibba ta girgiza mata kai tare da cewa, "Kada ki ci wannan abinci." Cikin juyo ido Hibba ta ce, "Me yasa?" Kai ta jujjuya mata kana ta gyara zamanta tare da ɗan kallon ƙofar shigowa ta gefen idonta. Wani kyakkyawan food flask da aka kawo daga sashen Gimbiya Saudatu ta jawo tare da cewa, "Ki ɗibi a nan ki ci." Cikin mamaki Hibban ta ce, "Anti Aisha, ai ba ma cin abincin gidan Gimbiya Saudatu, kuma na ga mahidimtanta ne suka kawo shi." Cikin rashin gane manufar zancen Hibba ta ce, "Me yasa ba kwa ci?" Juyawa Hibba ta yi ta kalli bayan ta kana ta juyo ta kalle ta da kyau kana a hankali ta ce, "Ba ta son Hamma Jabir dama da ma duk 'yan uwan shi, cewa take za ta kashe shi in ta samu dama. Shi yasa Umaima take hana mu cin abincinta." Wani irin nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke tare da kallon Hibban cikin cushewar tunani ta kalli jerin kulolin da akalla sun kusa takwas a gabansu. Cikin sanyi ta ce, "Buɗe su mu gani." Jin haka ne yasa Hibba buɗe su ɗaya bayan ɗaya. Ita kuwa ido take zubawa duk kular da Hibba ta buɗe. Kular ƙarshe wacce ke ɗauke da chicken balls mai zafi mai tururi yake yi da ƙamshi ta nuna wa Hibba tare da cewa, "Ki ci wannan." Murmushi Hibba ta yi kana ta ce, "Yauwa, shi ne ma na Gimbiya Aminatu, kuma ta iya girki tsohuwar haka na haka ma mahidimtanta." A plate ta zuba musu kana suka fara ci suna ɗan korawa da ruwan tea mai zafi da kauri. Suna ci Hibba na ta janta da hira duk da Aisha zuciyarta a cushe take. Bayan sun gama ne hadiman Gimbiya Aminatu suka shigo suka tattara komai suka gyara wurin bisa umarnin jakadiya. Ganin Aisha ta ɗan saki jiki da Hibba ne Ya sa Umaima ta wuce side ɗinsa ita da ummin shi. A falo suka samu Jafar, Jalal, Jamil, Harun suna bisa kujerun dining area, Anti Juwairiya tana zuba musu abincin. Murmushi Umaima ta cikin jin daɗin ganin su da walwala, hatta Jalal fuskar shi a sake take. Jamil ne ya kalle ta lokacin da ta ƙaraso kusa da su cikin murmushi ya ce, "Umaima, mu sai yaushe za a nuna mana amarya a gabatar mata da mu, ta san mu da kyau?" Murmushi Ummi ta yi tare da cewa, "Ai ku tun daren jiya na gabatar da sunayenku da matsayinku gare ta." Haru ne ɗan kurɓi ti tare da cewa, "Yo ai ni dai ba sai an gabatar da ni ba, domin na san ta tun safiyar jiya kafin ma a ɗaura auren ko Jalal." Taɓa baki Jalal ya tare da cewa, "To ni mamaki nake yi, ko dai dama ita ta zo ne don ta ga wanda za a aura mata ne?" Umaima ce ta ɗan zauna kusa da Jafar tare da kallon sukana ta ce, "Babu sam, ita kanta bata sani ba, bata zata ba ma, bata tsammaci aurenta a jiya ba, sai dai arashi kuka yi. Ni tun jiya da kuka gaya min na san arashi ne kawai ya haɗa ku a asibitin. Bata san komai ba akan auren nan, haka ma iyayenta ba su da zaɓi ne kawai don sun san ƙa'idar gasar shaɗi ne, hakan yasa suka yi haƙuri." Kai Jalal ya jinjina tare da cewa, "Mu dai yanzu 'yan kallo ne, don na sani tabbas yanzu za a fara buga game ɗin, yanzu wasan zai soma." Cikin yin ƙasa da murya Jamil ya ce, "Sosai ma, don kuwa akwai kitimurmura da za a yi a masarautar Joda. Wannan Ustaz Sheikh Malam Akara Makallawa Hamma Jabir ɗin salon shi na daban ne a dukkan lamuran yau da kullum. Wannan auren dai za mu gaya zai kasance." Ya ƙarashe maganar da yin ƙasa da murya sosai yana yi kuma yana kallon hanyar falon Sheikh Jabir. Cikin haɗa fuska na wasa Umaima ta ce, "Alkhairi shine zai wanzu." Murmushi yaron ya yi tare da cewa, "Ina fa alkhairi a wannan abin da bashi da tushe? Ni kaina na ji baƙin cikin wannan al'amarin. Auren Muhammad Jabir ya zama kamar a munafinci a ɓoye, babu wani shiri bare kimtsi. Kun bari an auro mishi mace kamar auren 'yar tsana." Jafar kam abincinsa yake ci ba tare da ya kula su ba. Jamil kuwa sai murmushi yake yi, Jalal kuwa shiru yayi alamun nazari. Ummi kuwa ware wasu kyawawan food flask take yi gefe tare da abincin a cikinsu. Bayan ta gama ne ta ajiye su gefe tare da cewa, "Umaima, ga breakfast ɗin Sheikh." Kai Umaima ta gyaɗa mata, nan suka ci gaba da hira. A can side ɗin mama kuwa, tunda batun auren Jabir ya bazu, ya riski kunnuwan ahalin masarautar Joda, kowa da abin da ransa ke cewa. Batul kuwa hankalin mama in yayi dubu ya tashi bisa irin kukan da Batul ke ta yi, har cewa take yi ta gane ai dama mama ba ta son ya aure ta, da ƙyar ta samu ta sha kanta. Gimbiya Saudatu kuwa da Baba Nasiru da Baba Basiru da Laminu zaman gaugawa suka tanada, suna tattaunawa wannan baƙin labarin da bai musu daɗi ba. Zaune yake gaban wani kasur gumamin boka matsafi, cikin tsantsar tashin hankali da kiɗima ya ce, "Boka, Boka Tsitaka, dama haka muka yi da kai? Yaushe ka fara min ƙarya kan ayyukan da nake baka? Ya za a yi kwatsam rana tsaka a ce wannan shegen yaron da nake ji tamkar in kashe shi yayi aure? Da kai muka yi magana a nan tsawon shekaru ka ce mini ka kashe min wutsiyar ɗan iska mai jajayen kunnuwa, babu shi ba mace har yawmul ƙiyamati. Ka bani tabbacin har gobe shirin sihirin na bibiyar shi. Ka ce min duk sadda zanen kan macijin ya isa kan saitin ƙahon zuciyar shi zai mutu kowa ma ya huta. Sai kuma jiya kamar saukan aradu a ce yayi aure." Wata irin razananniyar dariya mara daɗin amo boka Tsitaka ya kece da ita, wanda har sai da tsaunuka da kwazazzaban da ke wurin suka amsa amanta. Dariyar mugunta yake yi babu ƙaƙƙautawa har sai da baƙon nashi ya fara hassala cikin tashin hankali ya ce, "Wannan ai iskanci ne, in ba za ka iya ba ina nemo wasu matsafan. Ya zan zo da matsalata da sanyin safiyar nan, kai kuma ka kama min dariya? Ni mahaukacin gidanku ne?" Cikin dariyar boka Tsitaka ya ce, "To ai tashin hankali na banza ne. Kana kokwanto kan aikin da shekaru 12 yana cin sa yana bin jikin shi. Kana zaton ya karye ne? To bari ka ji, Wannan sihiri yana nan a jikin shi har kwanan gobe. Wutsiyarsa ba ta harbawa, baya jin kan shi a namiji. To masu sauraro, duka na ga a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.